Titibiri yana ƙoƙarin yayi ribas, wuta ta yi wuta. Yanzu ya dawo yana cewa ba dukan hadisai ne yake ƙalubalanta ba. In dai an ji daman yana magana akan hadisi, to ai hadisin wanda ya kaza ne, wanda ya kaza. Al'ana ai da ca kuka yi ba hadisin duka. To kaga wannan ya nuna maka wuta ta yi wuta. Kuma na gaya muku kan tawaye ne. Wai ya ce wai duk abin da zai sai ya tuntuɓi lauyoyinsa. Kuma yadda za ka gane cewa ɗan ƙauye ne, wallahi muna faɗar wannan ba wai don wulaƙanta ƙauye ba, muna nufin ba ƙauye a hankali, ba wai ba ƙauye a zaman gari ba. Lauyoyin naka ba su gaya maka cewa zagin addinin mutane tsokana ba ne? Ka ce Bukhari ɗan giya, Muslim ɗan giya, Malik, Makel, wane ne wane ne, duk wannan su a karatun naka lauyoyin na ƙauye shi ba laifi ba ne? To sai ce wai dan ya ce bai yadda da gunki Buhari da Muslim ba, wai shine wasu suke cewa a kama shi. To a kama shi, babansu ya kashe? Wai idan ya ɗaura mutum sai akuyoyin babansa sun ƙare. Kaji ɗan ƙauye, ana maganar mota da jirgi da kaza, kana magana akuya. To duk lokacin da mutum ya yi magana sai ka gane me daga ina yake. Larabawa suka ce almar'u bi asgaraihi, ɗan adam abu biyu ne yake nuna waye shi: zuciyar da yake tunani da ita da kuma harshen da yake magana da shi. Shi yasa Zuhairu ibn Abi Sulma ya ce wa ka'in tara min samitin laka mu'jibin ziyadatuhu aw naqsuhu fi takallumi, lisanul fata nisfu wa nisfun fu'aduhu wa lam yabqa illa suratul lahmi wad dami. Yaso da dama zaka ga mutum shirin a shirgegiyar kujera yana shirme da shashanci, sai ka ɗauka kamar mutum ne, ashe butun butumi ne. Da yayi magana zaka gane shashasha ne. Yanzu a cikin shashancin nan da ya shashanci da ya guda biyu, muna hutu, zan ɗan tura masa saƙo. Shashanci na farko, ya ce wai ba a rama sallah in ta wuce, istighfari ake. Amma kuma sai ya zo ya ce wai in sallar Juma'a ta wuce ka bi za ka rama. To ba cinya ba kafa baya. Ma'ana kana nufin azahar, la'asar, magriba, isha su ba a rama, amma Juma'a ana rama. To ina ka samo hujjar rama Juma'a? To da wannan hujja ake rama wayancan. Ballantana ƙarya yake, ƙur'ani ne ya ce ana rama sallah. Ubangiji ya ce wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus sala faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka walyakhudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum walta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka. Ubangiji yana magana da sallar tsoro, ya ce da Annabi, idan kana tare da su ka tsayan musu da sallah komin halin yanayin tsoro da ake ciki. To amma sai a kasa mutane biyu, kaso na farko su zo su yi sallah da kai, su kuma wancan kasan na farko su ɗauki masu sallar da kai kuma su riƙe makamansu, su kuma wancan kaso su tafi su yi gadi. To idan ka gama sallah da waɗannan, sai wanda su ba kai sallar da su ba, kaga lokacin sallar yayi ba su yi ba, har Annabi yayi, to sai Allah ya ce falisallu, sai su zo su sita su sallah. Ashe kenan wanda bai sallah ba a lokacin da ya kamata yayi, daga baya zai yi me? Zai rama. Idan ka ce wannan a halin tsoro ne, to ai min babi aula wanda yake zaman lafiya ya rama sallah. In dai na tsoro ma ba a ɗauke masa ba, to na zaman lafiya shi ya kamata ya yi sallah. Shirme na biyu, wanda wannan ba shi kaɗai yake yin sa ba, ƙa'idar su ce gaba ɗaya, ba su yadda da cewa wuta masu shigar ta iri biyu ba ne. Akwai wanda za su shiga su dawwama, akwai wanda in sun shiga yan khalidi na fiya ne. Shi yasa zaka ga Qur'ani da kansa ba a ko ina ne in ya ce za a shiga wuta yake ƙara da khalidina ba. Akwai waɗanda baya cewa khalidina. To wanda baya cewa khalidina, malamai suka ce ka'ida biyu za a lura da ita. Ko wanda ya ce khalidina din ma za a lura da wannan ka'ida guda biyu. Ka'ida ta farko, meye laifin da ya ja shiga wutar? Akwai laifin da kufurun ne duna kufur, kafirci ne ba babba ba, to wannan in an shiga wuta dan shi za a fita. Akwai laifin da ko Allah bai ce khalidina fiha ba ne, amma babban laifi ne, to.
Wannan laifin daman an riga an san shi da wasu nasoshi cewa masu shi ba sa shiga aljanna. To a ka'ida duk wanda baya aljanna yana ina? Litunzira yawmal jam'i la raiba fihi fariqun fil jannati wa fariqun. Da haka mutumin da ya mutu kafiri da mutumin da ya mutu yana shirka, ko Allah ya ce in ya shiga wuta khalidina ko bai faɗa ba, dan wuta ne kuma khalidina ne. Domin inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Kaga a nan bai ce khalidina ba, wa ma'awahu an-nar kawai ya ce. To amma saboda shirka ce kuma ya ce ya haramta aljanna, to in baka aljanna a lahira ba a ɗayan biyu, kana ina? Kana wuta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa game da masu shiga wuta a wani wajen sai ya ce inna jahannama kanat mirsada littaqina ma'aba labithina fiha ahqaba. In muka tsaya iya nan kadai, malaman tafsiri suka ce wannan yana nuna akwai wanda za su fita daga wuta, domin Allah ya ce inna jahannama, lalle ita wutar jahannama, kanat mirsada, ta kasance madakata. A ɗaya daga cikin tafsirai, ba tafsiri muke ba, akwai wata fassarar bayan wannan, madakatar liɗagi na ga masu ɗagawa, ma'aban makoma gare su, a matsayin makoma gare su. Sai Allah ya ce labisi na, za su zauna a cikinta a haƙaban wasu lokuta. Kalmar ahqab jam'i ne na hiqba. Hiqba qit'atun min az-zaman, wani yanki ne na lokaci. Abdullahi dan Abba zai ce shekara 70, a wata ruwayar a ce shekara 40, ma'ana dai na wani ɗan lokaci. Ashe kenan kaga ba khalidina fiha ba. To wannan dai ba a bagiran tafsiri muke ba. Abu na ƙarshe ko na kusa da na ƙarshe, ɗayan tambihi ne, maganar Malam Abdulmalik ke ta tuna mun, shine magana akan cewa babu azabar kabari. Shi ma wannan ba wai titibiri ne kawai bai yadda ba, akwai aƙidar da duk ƴan Kala Kato, ƴan tatsi ne sun haɗa a kanta. Daga ciki akwai wasu abubuwa guda 10, za mu zo mu ɗauke su insha Allah in series mu bi su. Sukan ɗauki wasu shubuhohi na ayoyin Alƙur'ani suna ɓatar da mutane da su. To daga ciki su ba su yadda da cewa akwai azabar kabari ba. Cikin abin da titibiri yake yawai.